Fannin noma a Najeriya na shirin samun wani gagarumin sauyi a dalilin ƙaddamar da wani shirin noman zamani da gwamnatin Jamus ta samarwa ƙasar. Manufar shirin dai ita ce samar da isasshen abinci mai inganta lafiya ga 'yan Najeriya a daidai lokacin da ake fuskantar barazanar ƙarancin abin kai bakin salati. Dr. Andrea Rudiger ita ce ke jagorantar shirin da aka saka wa suna Axis, ta kuma bayyana burin da suke son cimma.
Yes, so this workshop is here to celebrate.
Wannan taro ne na ƙaddamar da sabon shirin noma mai ɗorewa da zai tafi daidai da zamani. Ƙudurinsa shi ne tabbatar da cewa manoma a Najeriya sun noma wa kansu abincin da za su ci da zai inganta lafiyarsu. Muna so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne da masu ruwa da tsaki ta wannan fanni, da suka haɗa da ƙungiyoyin ci gaban al'umma da kuma ita kanta gwamnatin Najeriya.
From the Nigerian government.
Shirin Axis dai na tsawon shekaru 3.5 ne, kuma yayin ƙaddamar da shi ba a yi ƙauran masu ruwa da tsaki ba a fannin noma a Najeriya, da suka haɗa da jami'ai a ma'aikatar noma da ma'aikatar kasafin kuɗi. Bugu da ƙari, wakilai daga ƙungiyoyin cigaban al'umma sun kai jiki a wannan taro. Hausawa kan ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Manufar shirin Axis ya ga cewa ya inganta shirin noma da dama gwamnatin Najeriya ke da shi don ganin an samu nasara.
So this is very much what this project.
Abin da shirin namu ke son cimma a zahiri yake, wato tattauna matsalar noma da kuma sauyin yanayi da kuma yadda za a haɗa matsalolin biyu don tattauna su a matsayin abu guda, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman la'akari da cewa Najeriya na daga cikin ƙasashen duniya da suka rattaba hannu akan sabon ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da isasshen abinci a taron sauyin yanayi da aka yi. Don haka muke tattaunawa da wakilan ma'aikatar noma da kuma hukumar kula da sauyin yanayi a Najeriya don inganta shirye-shiryen da dama suke da su ga manoman ƙasar. Su kansu manoman sun fahimci illar da sauyin yanayi yake musu, ga kuma ƙarancin ruwan sama da ambaliya a wasu lokuta. Wata nasara da manoman za su samu ita ce idan suka mayar da hankali wurin rage fitar da baƙin hayaƙi a gonakinsu, su kansu za su samu ƙaruwar ribar kayan gonar da suke fitarwa.
Much better supported and beyond that even that they could through sequestering carbon.
Yayin zaman irinsa na farko da Axis ya fara, an kasa mahalarta taron zuwa rukuni daban-daban don wasa ƙwaƙwalwa da fashin baki kan muhimman abubuwan da shirin ke kunshe da su. Wasu daga cikinsu sun bayyana fahimtarsu da tasirin shirin Axis.
This workshop
Wannan taro na da matuƙar muhimmanci kuma ya zo a daidai gare mu 'yan Najeriya, saboda akwai buƙatar mu ciyar da kanmu da kanmu ta hanyar samarwa kanmu isasshen abinci. To amma dole mu yi abin da ilimi, ta hanyar noma a ƙasar da ta dace da kuma kaucewa illar sauyin yanayi, yadda a gaba wasu ma za su mori aikin da muka yi.
Such a way that we don't compromise.
And so far so good.
To kawo yanzu dai komai na tafiya lami lafiya. Mun duba matsalolin kuma mun gano bakin zaren. Yanzu aikin da ke gabanmu shine yadda za mu lalubo hanyoyin ciyar da wannan shiri gaba, don ganin an zamanantar da harkar noma da isasshen abinci a Najeriya.
Advocacy group as it should be, and we are looking at all the opportunities, the difficulties.
Kazalika shugabar shirin ta ƙara jaddada buƙatar baiwa Najeriya kujera a dandalin tattauna mafita ga samar da isasshen abinci a tsakanin ƙasashen duniya.
Let me state that GIZ generally.
Ina so in faɗi cewa shirye-shirye shida muke da su a Najeriya da suka shafi noma. To amma wannan shirin na Axis ya karkata ne kacokan kan taimakawa manoma masu ƙaramin ƙarfi. Fatanmu baɗi iwar haka mu ga wadatar ingantaccen abinci da manoma za su ci har ma su sayar, kuma a lokaci guda su taimaka wurin magance sauyin yanayi. Ina da yaƙinin hakan zai yiwu da taimakon masu ruwa da tsaki a wannan fanni.
Project. I hope to see that the different MDAs, ministries, departments and agencies.
Ma'aikatar ta Jamus wato GIZ na aiki a Najeriya ne kan haɓaka tattalin arziki da samar da aikin yi. Sannan kuma tana faɗi tashin ganin an mayar da hankali kan samar da makamashi da inganta noma da kuma tabbatuwar mulkin dimokuraɗiyya. Baya ga Najeriya, GIZ na aiki a sama da ƙasashe 120 a faɗin duniya.